Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shaidu sun shaida BBC cewa masu gadin tekun Girka suke haddasa mutuwar gwamman 'yanci rani a tekun Mediterranean. A yau kuma ake sa ran tsagaita ayyukan sojin Isra'ila a kudancin Gaza zai fara aiki. Yayin da ake ci gaba da shagulgulan babbar sallah, 'yan bindiga sun kai mummunan hari yankin Gwadabawa na jihar Sokoton Najeriya.
Kawai sai muka ji harbi. Sai ji ai ga suna sun shiga gida gida suna harbin mutane. Abinda mun ka tantance, mun yi zana'iza mutane da sun ka kai mutum 5. Amma abinda ba mu tantance ba, waɗanda ba a gama sanin mutum nawa ne ba, waɗanda har yanzu ba a gama ganin su ba.
To yayin da ake ci gaba da bikin na sallah a Najeriya, matsin tattalin arziki ya sanya yawanci ba su samu yanka dabban layya ba.
Wallahi ba abin da muke kiki yanzu gidan sarki za mu je mu kalli kiɗan kwarya. Saboda ba abin da muka yanka ko kasa ba mu yanka ba saboda tsadar wannan abubuwan. Wallahi Allah. Kowa muna ganin shi yana ta layya. Don Allah a sauko da man fetur.
To kafin rahotanni, bari mu fara da labaran duniya. Shaidu sun shaida BBC cewa masu gadin tekun Girka ne suke haddasa mutuwar gwamman 'yanci rani a tekun Mediterranean a shekaru 3 da suka gabata, ciki har da wasu tara da suka jefa tekun da gangan. Binciken BBC ya gano sama da 'yanci rani 40 sun mutu bayan masu gadin tekun Girkar sun tilasta musu komawa tekun bayan sun isa tsibirin ƙasar.
Ibrahim had just arrived to Greece on a small boat from Turkey when, he says,
Wakilar BBC ta ce Ibrahim ɗan cirani ne da ya isa da kwale-kwale zuwa Girka, wato daga Turkiya. Masu gadin teku sun tilasta musu fita daga ciki tare da jefa su cikin tekun. Sai dai kuma duk wannan zargin sun musanta dukkan, wato sun musanta dukkan zarge-zargen da aka yi musu ko kuma cin zarafin 'yanci rani. A yau ake sa ran takaitacciyar tsagaita wutar da sojin Isra'ila suka sanar a kowace rana a wasu titunan kudancin birnin Rafa za ta fara aiki. Dakatar da aikin sojin dai a wasu titunan kudancin wato Gaza mai nisan kilomita 14 a mashigar Kerem Shalom da Tel Sultan. Wani jami'in UNICEF dai ya bayyana cewa
The last three nights have been relentless. I thought I knew what the sound of nearby.
Ya ce kwanaki 3 da suka wuce karar bama-bamai da jirage marasa matuƙa kaɗai sun hana mutum sakat. Ina ga kusan sama da watanni 8 da aka ɗauka ana wannan yaƙin. Duk wani tsaiko da za a samu na hare-haren nan zai yi wa Falasɗinawa da yaran su daɗi. Sosai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soki wannan mataki. To amma kuma duk da haka sojin Isra'ila ba su janye wannan sanarwar ba. Za kuma a shigar da agajin ne daga mashigar ta Kerem Shalom. Wani babban mai bada shawara a fadar White House zai balaguro zuwa Isra'ila domin ƙoƙarin yayyafa wutar rikicin da ke ƙoƙarin kunno kai kan har-haren da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah na Lebanon ke kaiwa a iyakar ƙasashen biyu. Ziyarar Amos Hochstein na zuwa ne daidai lokacin da sojin Isra'ilar suka yi gargaɗin yawaitar har-haren da mayaƙan Hezbollah a ɗan tsakanin nan ke kaiwa ka iya assasa rikici a yankin. Ga kuma abin da Daniel Hagari, mai magana da yawun sojin Isra'ilar, ke cewa.
Hezbollah's increasing aggression is bringing us to the brink of what could
Ya ce karuwar har-haren da Hezbollah ke kaiwa yana ƙara tashin hankali, sannan ba wai ga Hezbollah ɗin kaɗai ba, har ma ga yankin baki ɗaya. Tun da harin da Hamas ta kaddamar kan Isra'ila a bara, Hezbollah da take kaiwa Isra'ilar hari a matsayin goyon baya ga Falasɗinawa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China ta zargi jirgin ruwan Philippines da haddasa taho gama da nata jirgin a yankin tekun da suke takaddama a kai. A wata sanarwa da masu gadin tekun Beijing suka fitar, sun ce lamarin ya faru ne a kusa da Thomas Shoal a kudancin tekun ƙasar ta. Yankin dai na daga ɓangaren da ke ƙarƙashin kasuwancin Philippines maras shinge, to amma kuma ƙasashen biyu na yawan samun saɓani da ikirarin mallakarsa. Ana ta ɓangaren da China ta daɗe tana mamaye yawancin kudancin tekun China da yin watsi da hukuncin kotun duniya kan haramcin mallakarsa.
'Yan sanda a Malawi sun ce ɗaya daga cikin jerin gwanon motocin da ke ɗauke da gawar mataimakin shugaban ƙasar ta bi ta kan masu makoki da ke gefen tituna a wani ƙauye tare da hallaka mutum huɗu. Rahotanni sun ce wasu mutane 12 kuma sun jikkata lokacin da aka yi hatsarin a tsakanin motocin sojoji da na 'yan sanda da manyan mutane wanda ke raka gawar mamacin zuwa ƙauyen wato zuwa ƙauyen su na wato zuwa ƙauyen su wanda mataimakin shugaban ya rasu ne a makon da ya wuce sakamakon hatsarin jirgin sama. Dubban mutane ne suka yi layi a gefen hanya domin ganin akwatin gawa Mr. Chilima da yin bankwana da shi, kuma nan gaba a yau ne ake sa ran za a binne shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni, inda Firaministan China Li Keqiang ya ce dangantakar da ke tsakaninsu da Australia ta dawo kan turba bayan shafe shekaru suna zaman tankiya tsakaninsu. Mr. Li ya bayyana hakan ne bayan wata muhimmiyar ganawa da suka yi tsakaninsa da Firaministan Australia, wato Victor Albanese, wanda tana ɗaya daga cikin wani ɓangare na ziyarar kwanaki hudun da ya kai Australia. Ga fassarar rahoton Kathy Watson.
Wannan ziyara ce irin ta farko tun bayan shekarar 2017. Kafin ganawar tasu da Prime Minister Australian, Mr. Lee ya rubuta wasu kalmomi a cikin littafin da masu ziyara kan rubuta sunansu idan sun je ƙasar. A cikin rubutun ya ce, dangantaka tsakanin China da Australia ta dawo sabuwa fil. Ya ce a baya dangantaka ta yi tsami saboda matsala da ta shafi siyasa da kuma kasuwanci. China dai babbar abokiyar kasuwancin Australia ce. Kasalika Australia na da albarkatun ƙasar da China ke buƙata. Misali ya kira ganawar tasu a matsayin mai matuƙar tarihi. Shi ma a nasa ɓangaren Prime Minister Australia Mr. Albanese ya ce farfaɗo da dangantakar da ke tsakaninsu na da matuƙar mahimmanci da amfani a tsakaninsu. Ya ce dole kuma a yanzu su kawar da dukkan wasu bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin ciyar da ƙasashen gaba. Dukkan ƙasashen ne sun lura cewa yanzu lokaci yayi da za su dawo da dangantakar da ke tsakaninsu bisa la'akari da mahimmanci da kowace ƙasa ke da ita a tsakaninsu.
Aisha Sharif Baffa kenan da fassarar rahoton Kathy Watson. To daga ƙoƙarin sasanta tashin hankali tsakanin China da Australia, sai kuma wani hari na 'yan bindiga da suka kai a yankin Gwadabawa da ke jihar Sokoto, inda suka sace mutanen da ba a san adadinsu ba. Wani mazaunin garin ya shaida wa BBC cewa maharan sun shiga yankin suna ta harbe-harbe kuma sun kashe mutum biyar tare da raunata wasu da dama. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Maharan sun kai harin ne a ƙauyen Tudun Doki cikin yankin Gwadabawa a jihar Sokoto. Kuma mazauna yankin sun ce cikin dare kafin wayewar ranar sallah maharan suka afka garin suka dinga harbi. Kamar yadda Aminu Salihu, wakilin mai garin na Tudun Doki, ya min ƙarin bayani.
Misalin ƙarfe 11:44 kawai sai muka ji harbi. Harbi ta ko'ina. Daga nisan da sun ka shigo daga kudu zuwa checking point kilomita 2 ne. To farko muna tunanin sun ko sojoji ne suke harbin. Sai muka ji harbin yana shigowa gari, yana shigowa gari, muka ce to wannan ba sojoji ne ba. Ya ce ai ga suna sun shiga gida gida suna harbin mutane. Abinda mun ka tantance, mun yi zana'iza mutane da sun ka kai mutum 5. Amma abinda ba mu tantance ba, waɗanda ba a gama sanin mutum nawa ne ba, waɗanda har yanzu ba a gama ganin su ba, an ka gane cewa da waye da waye ne a baya nan. Shi abba aka yi tantancewa ba. Sannan sun tafi da wasu waɗanda su ma ba a gama tantance cewa mutum nawa ne ba, amma akwai mata, akwai ƙananan yara, kuma akwai magidanta. Sannan akwai mutane asibitoci, wasu ma ba a karɓe su ƙaramar asibiti ba, sai dai an garzaya da su a asibitin Udus.
To dama an saba kai hari ne nan Tudun Doki din?
Wallahi abin mamaki, tun da ake wannan abun ba mu taɓa jin shi ba a nan cikin garin. Don yana daga cikin abin da ya sa ba a ɗauki mataki ba na mutane ba su tashi sun kabar gaba cewa a'a wannan hari ba jami'an tsaro. Na gaya maka ƙarfe 11:44 sun kaso.
To na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto amma ban yi nasara ba. Amma na samu zantawa da mai ba gwamnan jihar shawara kan tsaron jihar, Kanal Ahmad Usman mai ritaya, inda ya tabbatar min da harin da kuma yanzu matakan da suka ɗauka bayan harin.
Muna da masaniya, kuma abin da ya faru Abu ne wanda yake na farko sai mu mika ta'aziyyar mu ga wanda ya kasance da su, don ba kansu ya faru ba, mu ya faru da mu. Sannan kuma abu ne wanda yake ya zo gabar lokacin da yake an riga an setting kwamiti na ya kula da irin wannan abubuwan da suke faruwa, especially a nan gabacin Sokoto local government da yake sun yi jiki da Nijar da kuma Zamfara. Kuma jami'an tsaro, an gaya ma jami'an tsaro. Bayan haka ciyaman da sauran stakeholders sun je sun same su kuma sun jajanta musu.
Kamar suna cewa ba a saba kai hari ba, amma an kawo musu hari ba jami'an tsaro wurin, shi yasa har su 'yan bindiga suka samu hanya suka kai afka garin.
Eh to haka ne, kasan in aka ce ma ba a yi, a ya zo ya faru. Shi daman masu ɓannan nan mutane ne masu sari kanoke.
Su wannan 'yan sa kai ba sa aiki nan yankin?
Eh to suna yi ai, bayan su ɗin ma akwai wasu dabaru da yawa wanda yake mun sa su muke kai, wanda yake faɗan shi a yanzu zai zama to kamar bai dace ba.
Sokoto dai yana cikin jihohin arewa maso yammaci da ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma duk da ƙoƙarin jami'an tsaro da hukumomi, amma kusan a kullum sai an kai hari, musamman a jihohin da ke yankin arewa maso yammaci. Da kuwa kwanan nan babban hafsan tsaron ƙasar ya bayyana damuwa kan yawaitar 'yan bindigar duk kuwa da kashe su da ake yi. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a ci gaba da kawo muku hirarraki kan cikar Najeriya shekaru 25 da mulkin dimokuraɗiyya babu ƙaƙƙautawa. A yau mun gayyaci Injiniya Abubakar Disul Aliyu, tsohon ministan makamashi kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Yobe na fiye da shekaru 10. Injiniya Abubakar dai ya ce yana ganin ci gaban da aka samu a 'yan shekarun nan ba su kai na zamanin jamhuriya ta farko ba. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Injiniya Abubakar ɗin ya soma ne da tsokaci kan yadda yake kallon tafiyar siyasar kawo yanzu.
Ta fanni za a ce an yi nasara. A ta wani fanni kuma da a ce mun yi shi daidai yadda ya kamata, kamar yadda magabatanmu suka bar mana ƙasar nan, da an samu cin gaban da ya fi yadda muke yanzu. Zai yiwu ko don da ba mu da yawa lokacin da muka tashi zamanin, ina maka magana kafin ma sojoji su riƙe ƙasar nan. In ka duba bayan independence namu, bayan 1960, shugabanninmu sun sha bamban da irin na yanzu.
Wato kana maganar kamar yadda kullum akan ba da misali a ce lokacin su Sardauna, lokacin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, wato jajircewa da kwatanta adalci irin nasu ya ɗara na wannan zamanin.
Yawa lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, wayannan ka kula shugabanni ne na gefe daban-daban na ƙasan nan, wanda kuma sun riƙe ƙasan nan da haɗin kan tsakaninsu. Kowa ya san me yake so, suna da plan. A lokacin can muna da abin da muke ce development plan,
Wato akwai shiri na bunƙasa ƙasa.
ƙasa wanda akan ɗauko shi shekara 5 a yi shi kuma ana bin shi daki-daki. Wannan ya kawo mana cin gaba sosai a ƙasan nan.
In ka duba shekaru 25 ɗin nan da aka yi yanzu, ka kwatanta shi kuma da wancan lokaci na magabata, kamar kai a ganin ka wanne ya fi nauyi, wanne aka fi cin riba sosai?
To, na farko su a zamanin su, kamar da na gaya maka, mun fito kenan daga wajen mulkin mallaka. Sun koyi abubuwa da yawa a lokacin su, an yi masana'antu kala-kala. Bari in baka kaman misali, yanzu kaman Kaduna, in ka duba akwai kamfanoni da yawa wanda suka yi shi tun zamanin Turawa, da taimakon Turawa nan da suka karɓo ya ake mulkin kai, ya ake yin wayannan. Amma bayan nan in ka duba yanzu ba za ka samu kamfani ɗaya wanda a zamanin su yana aiki yanzu ba, sai dai ka je ka same su haka suna zube. Wannan kamfanonin nan suna ɗaukan mutane aiki masu yawa, ka sani. To amma yanzu fa mun zo mun ƙaru ƙasan nan, mun yawa, mun hayayyafa, mun yi yawa, wanda babu matsaya ɗaya wanda za a ce shugabanninmu mun tsaya mun haɗa kai waje ɗaya, mun yi tsarin da zai taimaka wa ƙasar nan fiye da yadda yake yanzu. Ba za mu ce ba su yi ƙoƙari ba, A shekara 25 da suka wuce. Amma inda za a haɗa kai a yi tsari irin na da na National Development Plan, in ka duba na cin gaban da ya fi yadda muke yanzu.
Injiniya Abubakar D. Aliyu kenan, tsohon ministan makamashi kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Yobe. To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Wannan shiri na safe na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji cewa shaidu sun faɗa wa BBC masu gadin tekun Girka suke haddasa mutuwar gwamman 'yanci rani a tekun Mediterranean. Tumadalla. Da alama dambarwar da ta dabaibaye masarautar jihar Kano ta rage armashin bikin babbar sallah, inda gwamnatin jihar da 'yan sanda suka yi tankiya akan batun hawan sallah da aka saba yi a duk shekara. Tun da farko dai jami'an tsaro sun fitar da sanarwar cewa an haramta duk wani hawan sallah na al'ada a faɗin jihar saboda dalilai na tsaro, lamarin da gwamnatin jihar ta ce ba da yawunta ba. Ta dai zargi kwamishinan 'yan sanda da yi wa ikon gwamnan Kanan shishigi a matsayinsa na babban jami'in tsaron jiha. An dai ga duka sarakunan biyu da ke jayayya akan karagar masarautar Kano akan doki bayan sun yi sallar Idi a mabambantan masallatai. Daga Kano ga rahoton da Zahar Lawal ya aiko mana game da babbar sallar ta bana.
Babbar sallar ta bana ta zo da abubuwa waɗanda kusan a iya cewa cewar mutum biyu kowannensu na cewa shine sarki. Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnatin Kano ta mayar da shi gidan Dabo, ya jagoranci sallar Idi a masallacin Shehu Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata saboda ruwan saman da aka tashi da shi, tare da gwamnan jihar da muƙarraban gwamnati da kuma wasu hakimai. Tun da farko dai kafin a fara sallar Idin, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi kamar haka.
Mun zo muna murna na sallar babba, wato sallar Idul Adha. Wannan sallah cikin ikon Allah sallah ce wacce take wato Kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da yin abubuwa da suka kamata na ƙaunar juna, na kuma yin abubuwa wanda yake zai ƙara inganta harka ta addinin musulunci. So da haka sallah ce wacce in Allah ya yarda al'umma za su je su yi ziyara, su kai ma 'yan uwa da abokai ziyara, su yi murna, su kuma yi yanka kamar yadda aka saba, wanda yake za a ci gaba kuma da harkoki wanda ya kamata.
Bayan idar da sallar ne sai sarkin bisa doki da rakiyar dawakin zage ya koma gida, kuma ta unguwannin da sarkin Kano ya saba bi bisa al'ada. An baza jami'an tsaro a muhimman wurare don tabbatar da doka da oda, kuma cikin ɗimbin mutanen da suka halarci sallar Idin sun bayyana farin cikin su.
Kawai wannan sallar da Malam Muhammadu Sanusi ya ja mu sallah, kai na ji farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa. Wannan dambaruwa da ake samu ta masarautu, Allah ya daidaita su, Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Mun ji daɗi, Allah ya maimaita mana ƙwarai da gaske.
Sunana Fatima, gaskiya na ji daɗi yadda yanayin garin ya kasance ba rana, gashi mun zo mu yi sallah, alhamdulillah, Allah ya maimaita mana. Mu gaida yan uwa, mu je ziyara, masha Allah, mu je inda duk za mu je.
A sallah ta yi mana daɗi, alhamdulillahi. Allah ya kawo mu mun yi sallah da sarkinmu ya zo ya mana sallah, ya mana huɗuba, an ɗauki lokaci, ga irin mutane da suka taru kamar ba a je Maka ba. Taro ya yi taro, mun gode wa Allah. Allah ya maimaita mana cikin alheri, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasa arziki da kwanciyar hankali.
Nan da yi lokacin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne ya kai gaisuwa wurin Gwamna Abba Kabir Yusuf a gidan Shatima, wanda dama aka saba yi bisa al'ada. Bayan wannan gaisuwa ne kuma sai sarkin ya koma Ƙofar Kwaru inda ya jawabi.
Muna kira ga jama'a mu koma ga Allah ta hanyar neman ilimi da inganta tauhidi da ibadunmu da haɗin kai da kaucewa dukkan abin da zai haɗa mu da fushin Allah. Muna fuskantar matsaloli masu yawa na tattalin arziki da zamantakewa, amma da yardar Allah za a samu mafita muddin shugabanni sun tabbatar da adalci kuma mabiya sun ba da tasu gudunmawar wajen samar da al'umma ta gari. Mun sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai canza wa wata al'umma halin da suke ciki ba har sai sun canja da kansu. Ya wajaba mu tashi tsaye akan gaskiya da amana da bin dokokin Allah da na ƙasa da mutunta juna da zaman lafiya. Waɗannan su ne harsashin ci gaba. Mu kula da ilimi da tarbiyyar yara da matasa da ba da haƙƙin da ya dace ga mata. Haka kuma muna tuna wa jama'a a ci gaba da tallafa hukumomin tsaro domin nasarar zaman lafiya. Mu ba gwamnatoci da hukumomi goyon baya domin aiwatar da ayyukan alkhairi. Muna yi wa jama'a gabaki ɗaya barka da sallah. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya maimaita mana. Allah ya kare wannan gari namu.
A gefe guda kuma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma ya sallar Idi a gidan sarki na Nasarawa, inda dandazon magoya baya suka yi sallah tare. Bayan idar da sallar ne sai Sarki Aminu Ado ya koma gida akan doki, inda magoya baya suka riƙa yi masa jinjina. Cikin waɗanda suka halarci sallar Idin a gidan sarkin na Nasarawa sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Ba abin da za mu ci da Allah sai godiya, domin wannan samun wannan ruwan wato ƙarin wata ni'ima ce wadda yau muke cike da farin ciki. Gashi mun gabatar da sallar Idi a masallacin Idi na nan fadan mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero da ke Nasarawa, wanda alhamdulillah dubban mutane sun halarci wannan sallah, kuma mutane ana cikin farin ciki tare da rakiyar jami'an tsaro, wanda alhamdulillah mun yi sallah cikin tsaro. Duk wanda ka gan shi a nan yana cikin annashuwa da farin ciki. Mai martaba sarki ya yi sallah lafiya, an gama lafiya.
Gaskiya muna cikin nishaɗi mutanen al'umman Kano, balantana ma yau ɗin nan. Mun yi nishaɗi sosai da ganin al'umman da suka taru.
Mun ɗauka cewan abun ba zai kai haka ba, amma abun ya kai inda ma ba ma tunani, sai godiya za mu ce wa Ubangiji. Saboda ɗaukacin al'umman da suka halarci wannan taro, dole in ya koma gida zai yi kuka, mu kanmu mun koka. To Saboda ɗimbin al'umman da suka zo wannan wuri kuma suka halarta, kuma yadda aka yi abin lafiya aka gama lafiya, kaga sai godiya.
Saboda me?
Wannan kaga yana nuna mu'amala, kyakkyawar mu'amalanta tun daga baya. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifansa. Wannan kaga soyayya ce wanda Kanawa mu gaskiya ba mu da abin da muke so sama da shi a Kano.
Alhaji Aminu Babba ya yi min jawabi a madadin Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, inda ya gode wa Kanawa bisa karamcin da ya ce an yi musu.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta sallah, babbar sallah. Kuma babu shakka duk wanda ya kalli irin dubban mutanen da suka zo masallacin Juma'a don su yi sallah da mai martaba Sarkin Kano, ba ma sai an gaya mutum yadda halin Kano take a yau ba. Wannan ya nuna cewa babu shakka jama'ar Kano suna tare da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Muna taya mutane barka da sallah, muna kuma yi musu fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, kuma muna godiya ga mutanen Kano bisa wannan karama da suka yi wa shi mai martaba Sarkin Kano. Dubban mutane suka fito, wanda kai ma ka gani kuma kowa ya gani. Wannan abu abu ne abun ban sha'awa. Saboda haka a madadin shi ita wannan masarauta tamu ta Kano da kuma mai martaba Sarkin Kano, muna wa mutane fatan alheri da wannan barka da wannan rana mai albarka, da kuma roƙon Allah ya sake maimaita mana wannan rana iraya mu ga tabbaɗi insha Allah cikin lafiya da kwanciyar hankali.
Duk da wannan saɓani da jani'in jakar dai, jama'a waɗanda suke da sukuni suna ci gaba da gudanar da layya da kuma shagulgulan sallar duk da matsin tattalin arziki da wasu ke kokawa. Na zagaya wasu unguwannin birnin Kano inda na tattauna da wasu daga cikin Kanawa game da layyar.
Alhamdulillah, an yanka. An yi saboda Allah ni da iyali. Eh, Allah ya karɓa mana. Ai arziki ne. Ko kwana 10 nan mutum ya samu, wato ba irin su a rayuwa 300 da kwanaki 365 ɗin nan. Wannan goman da aka yi zuwa yau ɗin nan ba kamar su. Wanda Allah ya raya yi wayannan abubuwan ibadun, to ya fatan Allah ya karɓa kawai.
To sai dai wasu ba su samu damar yin layyar ba. Wannan mutumin ya ce kawo yanzu babu wanda ya bashi koda yanka ɗaya.
A sallah alhamdulillah mun ta zo mana a yanda ba ma zato, saboda kaga har yanzu ba a samu albashi ba, kuma ga kayan layya sun yi tsada, ga abinci ya tsada. To ba ma ta layyan muke ba, mu ta abincin muke yi. A samu abin da za a yi tuwon sallan ma wallahi ba mu ba.
Amma an yi wa yara ɗinkin sallah haka?
Wallahi ba a yi ba, ba abin da aka yi, ko tsinke ba a sayi musu, a samu ma a yi tuwon ma mana.
Gashi na ji ƙanshi yana ta tashi haka, kai ya ake ciki kawo yanzu?
Wannan a gidajen wasu kenan waɗanda suke da ɗan kuɗi a hannunsu mai hali.
Amma kawo yanzu akwai wanda ya kawo maka 'yar karkwata haka ko ɗan hanji haka?
Wallahi ba, wannan maganar da kake da lokacin zumunci yana zumunci, amma yanzu kowa daga shi sai 'ya'yansa, shine abin da yake faruwa.
Wasu sun samu damar yi, amma wasu da yawa samu kamar mu Allah bai hore mun samu mun yi ba. Wannan kuma da abin dabba yayi tsada. Rago da za ka saya kamar naira 60,000 ko 40,000 za ta wajen 200,000, 100,000, haka abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kurin haƙuri muke ba iyalanmu da kuma sauran dai su jama'a da samu damar yi ba, kamar duk mutum mai haƙuri Allah zai kama lokaci ne, wataƙila nan gaba a samu damar da za a samu a yin Allah yadda.
Yara manyan gobe su ma ba a bar su a baya ba wajen nuna farin ciki game da wannan sallah, sai dai wasu daga cikinsu sun bayyana cewa a gidansu ko kaza ba a yanka ba.
Mun gode Allah da ya nuna mana wannan sallah babba. Muna mai farin ciki da ya nuna mana wannan lokaci.
To ya batun kwalliyar sallah da ziyara ya ake ciki?
Eh, yanzu idan muna hanyar nan ma gidajen 'yan uwa za mu fara tafiya da abbanmu, za mu kai gaisuwa gidan 'yan uwa da abokan arziki, mu duba su mu gaya suka yi sallah, su sa mana albarka. Muna farin ciki sosai da wannan rana.
Wallahi ba abin da muke ciki yanzu, gidan sarki za mu je mu kalli kiɗan kwarya. Saboda ba abin da muka yanka, ko kaza ba mu yanka ba saboda tsadar wannan abubuwan. Wallahi Allah ko kaza ba mu yanka ba, kowa muna ganin shi yana ta layya. Don Allah a sauko da man fetur. Don Allah.
Kina ga man fetur ne ya kawo matsalar?
Wallahi man fetur ne ya kawo matsala. Don wancan sallar kaza uku muka yanka, amma wannan sallar ko ɗaya ba mu yanka ba.
To yanzu ya za a yi kenan, gashi kuma an fara suya.
Ah, abin da Allah ya hore mana za a kawo dai.
Su waye za su kawo?
Eh, ɗan unguwa in kin yanka za ki iya kawowa.
Dambarwar masarautar jihar Kano dai ta sanya al'umma bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu ma ke cewa ba su taɓa ganin irin wannan al'amari a masarautar mai ɗimbin tarihi ba. Malam Umar Ali wani dattijo ne da ya rayuwa da wasu daga cikin sarakunan Kanan, ya kuma bayyana yadda yake kallon wannan dambarwa.
Harkar rayuwa kun ta isa da kuma harka ta siyasa ta shigo cikin masarauta, shi da aka ce kara hawa to gudun wasu tunani, kuma sallah kamar yi ta lafiya an gama lafiya. Allah maimaita mana.
Amma kamar a baya can shekarun baya an taɓa samun irin haka?
Ba taɓa samun ba tun daga lokacin Bayero kawai yanzu. Kai ko lokacin Ado Bayero, ko lokacin Ado Bayero har ya gama gida shekara 51 ba ta samun matsala irin wannan ba. Wanda kuma Allah ya kawo ta gari bayan sai akwai shi addu'a.
Amma ya kake ganin makomar sarauta irin haka, musamman ta Kano da take da ɗimbin tarihi?
Ka gani duk Najeriya ba inda ka samu wani na sarauta irin Kano. Kuma in ba tsawa aka yi sake shiri ba, to sarauta ta tafiya. In dai siyasa su kwaci cikin masarauta, to abin ba zai yi.
To a gaida Zahardin Lawal da wannan rahoto da ya haɗa mana, a gaida Aisha Sharif Bafa da kuma Ahmad Wakili. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin hantsi, sai an jima.